شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون.
بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطيع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Litinin 12 ga watan Ramadan, hijira na da shekara 1436, daidai da 29 ga watan 6 shekara ta 2015. Muna cikin tafsirin Suratul A'raf, kuma za mu ci gaba daga aya ta 55 insha Allah ta'ala. Wannan karatu yana ɗauke da bayani akan kusancin Allah Maɗaukaki ga bayinsa. Kusancin Allah subhanahu wa ta'ala ga bayinsa. Qala Allah ta'ala.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ادعوا ربكم تضرعا وخفية إنه لا يحب المعتدين.
ولا تفسدوا.
ولا تفسدوا في الأرض بعد إصلاحها وادعوه خوفا وطمعا إن رحمة الله قريب من المحسنين.
Ud'u rabbakum tadarruan wa khufiya. Ku kira mahalicinku kuna masu tawali'u wa khufiyatan, tadarruan wa khufiya, innahu la yuhibbul mu'tadin. Ku kira mahalicinku kuna masu tawali'u, ku kira shi a goye. Lalle shi Allah bai son masu ƙetare iyaka. Wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha. Kuma kada ku yi barna a ƙasa a bayan an gyara ta. Wad'uhu khawfan wa tama'an, kuma ku kira Allah a halin tsoro da kuma halin kwaɗayi. Inna rahmatallahi qaribun minal muhsinin. Lalle rahamar Allah tana kusa ne ga masu kyautatawa. Wato waɗannan ayoyi guda biyu suna cikin dalilai waɗanda suka zo cikin Alƙur'ani waɗanda suke bayanin kusancin Allah Tabaraka wa ta'ala ga bayinsa, kusancin Allah Maɗaukaki ga bayinsa, tare da cewa wajibi ne mutum ya tabbatar da cewa zatin Allah subhanahu wa ta'ala ba ta kusa ga bayinsa, saboda Allah Maɗaukaki ya faɗa mana inda zatinsa take.
Zatin Allah maɗaukaki yana saman al'arshi. To amma akwai matsalar da ta shafi kusancin Allah ga bayi. Waɗannan ayoyi suna cikin dalilai waɗanda suke tabbatar da wannan. Ka yarda da cewa zatin Allah maɗaukaki yana saman al'arshi, wannan shine aqidar Ahlus sunnati wal jama'a. Kana samun haka tun daga bayanin al-imam Abu Abdullah ibn Abi Zaidin al-Qayrawani, al-imam Malik as-Saghir, marubucin littafin Risala. Tun daga littafin Risala kana ganin abin da malamin ya faɗa. Wannan malamin al-imam Abu Muhammad Abdullah bin Abi Zaidin al-Qayrawani malami ne da ya samu karɓuwa a duniyar Ahlus sunna, saboda haka yasa ma ake kiransa al-imam Malik as-Saghir, wato ƙaramin al-imam Malik. Tsakaninsa da al-imam Malik akwai mutane huɗu. Ya rasu a watan Sha'ban, hijira na da shekara 389, wato shekara 1047 da suka wuce a yau. Marubucin littafin Risala, kuma ana cewa ya rubuta Risala yana ma da shekara 17. Mun sha gabatar da wannan bayani saboda malamin nan malamai magabata suna ɗaukansa cikin wato malaman da suka yi wa sunna hidima a tarihin musulunci. Don haka yasa galibin malamai da suka yi rubuce-rubuce ta sashin aƙida, da wuya ka samu malami ya rubuta littafi ya gama bai kawo bayanin al'imam Abu Abdullah ibn Abi Zaidin al-Qayrawani ba. Dai wuya, ana ɗaukansa da kima ƙwarai. Daga cikin malamai da suka yi rubutu game da muhimmancin bayanin wannan malami, malamin da ya rubuta littafin Risala, akwai Ibn al-Qayyim al-Jawziya. Ya kawo bayanin Ibn Abi Zaidin al-Qayrawani mai littafin Risala a wurare da yawa a littafinsa, kamar Ijtima'ul Juyush al-Islamiyya, shafi na 150, yana cewa zikiru qaulil Imam Malik as-Saghir Abi Muhammad Abdullah bin Abi Zaidin al-Qayrawani fi khutbati risalatihi al-mashhura. Ibn Abi Zaidin al-Qayrawani da ya rubuta littafin Risala, a hudubar Risala a farkon littafin ga abin da ya rubuta. Domin da'iman malamai abin da suke sawa a farkon littafi suna sa matsaloli da muhimmai. Saboda haka mai littafin Risala a farkon littafinsa ya gabatar da huduba yana cewa wa annahu fawqa arshihil majid bi zatihi, wa annahu fawqa arshihil majid bi zatihi wa huwa fi kulli makanin bi ilmihi. Allah yana saman al'arshinsa da zatinsa, amma Allah yana ko'ina ta iliminsa. Yana ko'ina ta iliminsa, amma zatinsa fa yana saman al'arshin Allah subhanahu wa ta'ala. Ya yi ishara ga maganar al'imamu Malik as-Sagir a littafansa da dama. Haka ma wasu malamai kamar Ibn Taymiyya ya yi magana akan Ibn Abi Zaidin al-Qayrawani a littafin Majmu'u Fatawa, mujalla na 5, shafin 189, da al'imamu Zahabi a littafinsa Kitabul Uluwi lil Ali al-Ghaffar, shafin 171, da littafinsa Kitabul Arshi, shafi na 263. Ibn al-Qayyim kuma fa Ijtima'ul Juyush al-Islamiyya da Mukhtasar as-Sawa'iq al-Mursala a mujallal nabi, shafin 134. Waɗannan malamai duka sun kawo bayanin mai littafin Risala saboda maganarsa ta dace da aqida ta sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, aqidan as-salafus salih. To amma yana da kyau mu sani cewa Allah maɗaukaki yana saman al'arshi da zatinsa, amma yana ko'ina ta iliminsa. To kusancin Allah maɗaukaki baya kama da sanin Allah da ganin Allah da wato sanin Allah da ganin Allah da jinsa da ikonsa da nufinsa. Akwai bambanci.
Wato jin Allah yana ko'ina, ganin Allah yana ko'ina, sanin Allah yana ko'ina, ikon Allah yana ko'ina, nufin Allah yana ko'ina. Amma kusancin Allah fa la. Wannan dalilin yasa Ibn al-Qayyim a littafinsa Kitabul Fawaid da kuma Mukhtasar Sawa'iq al-Mursala ala Jahmiyyah wal Mu'attila, mujallad na farko shafin 482, ya ce inna qurbar rabbi ta'ala inna ma warada khassan wala aman. Kusancin Allah a keɓe ne. Yace qurbuhu min da'ihi bil ijaba wa min muti'ihi bil isaba. Abinda ya zo cikin Alqur'ani da hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam, kusancin Allah yana kasancewa ne ta hanyoyi biyu: ko dai ta hanyar ka roƙi Allah ya kusance ka, ko ta hanyar kana bautan Allah ya saka maka. Walam yaji'il qurbu kama ja'at al-ma'iyya khassa wa amma. Don haka Ibn al-Qayyim ya ce fa laysa fil Qur'ani wala fi sunna anna Allah qaribun min kulli ahadin. Babu hujjar da ta zo cikin Alqur'ani, babu hujja da ta zo a sunnar Manzon Allah wacce take tabbatar da cewa Allah yana kusa da kowa. Babu wannan hujja. Wa annahu qaribun min al-kafir, a ce Allah yana kusa da kafiri, a Allah yana kusa da kafiri, yana kusa da fajiri. Wa inna ma ja'a khassatan, duk inda ka ji an yi magana akan kusancin Allah a cikin Alqur'ani, to wannan kusanci ya keɓanta, akwai dalilin kusancin. Kamar misali a Suratul Baqara, wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun.
وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون.
Kaga wannan yana Suratul Baqara. Allah madaukake yana magana akan kusancinsa, amma sai hada maganar da addu'a. Wa idza sa'alaka ibadi anni, idan bayina sun yi tambaya gare ka game da ni, fa inni qaribun, ni makusanci ne, ujibu da'watad da'i iza da'an, ina amsa kiran mai kira idan ya kira ni. Falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarshudun. Ibn al-Qayyim ya ce fa haza qurbuhu min da'ihi. Wannan magana ne akan kusancin Allah ga wanda ya kira shi. Wanda ya kira shi to Allah yana kusa da shi. Wasa'ilihi bihi. A Suratul A'raf inda muke ya ce wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha wad'uhu khawfan wa tama'a inna rahmatallahi qaribun minal muhsinin. Inna rahmatallahi qaribun minal muhsinin. Yace walam yakul qariba. Wal aslu, asali abin da ya kamata a ce shine inna Allaha qaribun minal muhsinin wa rahmatuhu qaribatun minal muhsinin. Allah yana kusa da masu kyautatawa, rahamar Allah tana kusa da masu kyautatawa. To amma sai Allah ya hada su a lamiri guda. Fa yakunu qad akhbara an qurbi zatihi wa qurbi sawabihi. Sai Allah ya hada su a cikin lamiri guda, ya ba da labarin kusancin zatinsa da kuma kusancin ladansa, kusancin sakayyarsa ga masu kyautatawa. Inna Allaha qaribun minal muslimin, inna rahmatallahi qaribatun minal muslimin. Sai Allah ya hada su a lamiri guda, inna rahmatallahi qaribun minal muhsinin. Wannan ya zo da misalai da yawa a cikin Alkur'ani, inji Ibn Qayyim. Allah yakan hada abu biyu a cikin lamiri guda, kamar yadda ya hada rahamarsa da zatinsa a lamiri guda, inna rahmatallahi qaribun minal muhsinin, maimakon qaribatun minal muhsinin sai Allah ya hada, domin qaribun yana magana ne akan shi kansa zatinsa. Akhbara an qurbi zatihi wa qurbi sawabihi bi lafzin wahidin. Ya kawo irin wannan misali a cikin Alkur'ani a wurare da yawa. Akwai misalin haka inda Allah ke hada abubuwa guda biyu cikin lamiri guda, kamar misali a Suratu Tauba inda Allah ke magana akan munafikai ya ce ya halifuna billahi lakum.
يحلفون بالله لكم ليرضوكم والله ورسوله أحق أن يرضوه إن كانوا مؤمنين.
Ya halifuna billahi, munafikai suna rantsuwa da Allah. Yana magana kan munafikai, Suratu Tauba aya ta 62. Yahlifuna billahi lakum, suna muku rantsuwa da Allah, liyurdukum, wai dan su sa ku yarda. Wallahu wa rasuluhu ahaqqu an yurduhuma. Tunda abu biyu ne ko? Allahu wa rasuluhu haqqu an yurduhuma, amma sai Allah ya bar lafazi lamiri guda, ahaqqu an yurduhu in kanu mu'minin. Dan duk wanda ya samu yardan Allah, to ya samu yardan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Saboda haka lamiri guda ma yana isarwa. Haka nan Ibn al-Qayyim ya ba da misali da aya ta 34 ta Suratu Tauba shi ma, wallazina yaknizuna az-zahaba wal fidda wa la yunfiqunaha.
والذين يكنزون الذهب والفضة ولا ينفقونها في سبيل الله فبشرهم بعذاب أليم.
Wallazina yaknizuna az-zahaba wal fidda, wadanda suke adanan zinari da azurfa su ɓoye, wala yunfiqunahuma, saboda az-zahab wal fidda abu biyu ne aiko. Yanda ya kamata shine ya ce wala yunfiqunahuma, amma Allah bai faɗi hakan ba. Ya ce wala yunfiqunaha domin matsalan zakkan guda ɗaya ne. Wala yunfiqunaha fi sabilillah fabashirhum bi'azabin alim. Wato a taƙaice abin da Ibn al-Qayyim yake nufi, ya faɗi wannan a cikin Kitabul Fawaid da kuma Mukhtasar Sawa'iq mursala, yana tabbatar da cewa kusancin Allah baya kama da wato sanin Allah da ganin Allah da ilimin Allah da ƙuduran Allah da iradarsa. Domin jin Allah ya mamaye komi, ganin Allah ya mamaye komi, sanin Allah ya mamaye komi, ƙuduran Allah, iradar Allah, amma kusancin Allah ba haka ba ne. Inda duka ji an yi maganar kusancin Allah, wasu ne Allah ya keɓe su. Saboda haka a fahimtar Ibn al-Qayyim al-Jawziya ba a cewa Allah yana kusa da kafiri. Ko da kaji malami ya faɗi haka, kusancin ba na zati ba ne, kusancin na sani ne, ko kusancin gani, ko kusancin iko da kusancin nufi. Na'am, Allah yana kusa da kafiri ta saninsa da ganinsa, amma ta zatinsa la. A nan magana da ake cewa inna rahmatallahi qaribun minal muhsinin, idan ana cewa Allah yana kusa da masu kyautatawa, rahamar Allah tana kusa da masu kyautatawa. Idan aka ce Allah yana kusa, to ba wai ana nufin sanin Allah ba ne, la, zatin Allah yana kusa. Shine abin da Ibn Qayyim yake cewa wa idza sa'alaka an ibadi anni fa inni qaribun. Fa inni qaribun ɗin nan kar ka ɗauka ai qurbus sam'i ko qurbul basar da qurbul ilmi, la, bal huwa qurbuz zati, lakin yana kasancewa ne liman da'a rabbahu. Saboda haka Allah yana kusa, kusancin zati ga wanda ya kira shi. Saboda haka duk sa'ilin da kaji an yi magana akan kusanci, wannan kusanci ana magana ne akan ɗayan biyu, in ji Ibn al-Qayyim al-Jawziya. Ko dai ana magana akan ka roki Allah sai a ce Allah yana kusa da kai don zai amsa ma, ko kuwa kana bautan Allah sai a ce Allah yana kusa da kai. Wannan duka akwai hujjojin su cikin Alqur'ani da kuma hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yace amma idan ana maganar kusanci ga kowa, falaysa fil qur'ani wala fi sunna anna Allah qaribun min kulli ahad. Babu wata hujjar Alqur'ani da kuma sunnar Manzon Allah wacce ta tabbatar da haka. Ya faɗi irin wannan a littafinsa Annuniya, da mujallar na biyu shafin 229, yana cewa wa huwa al-qaribu wa qurbuhu al-mukhtassu bid-da'i wa 'abiduhu 'ala al-imani, wa huwa al-qaribu wa qurbuhu al-mukhtassu bid-da'i wa 'abiduhu 'ala al-imani. Abin da yake faɗa a littafin Nuniya, Allah makusanci ne, amma kusancinsa ya keɓanta ne ga wanda ya kira shi da kuma wanda yake bautansa, idan kiran ya yi akan imani, idan bautan ya yi shi akan imani. Wa huwa al-mujib, yaqulu man yad'u ajibhu ana al-mujibu li kulli man nadani. Wato Allah shi ke amsa kira, yana amsa duk kiran wanda duk ya kira shi, yana cewa wa zai kira ni in amsa. Wa huwa al-mujibu li da'wati al-mudtarri iz yad'uhu fi sirrin wa fi i'lani. Allah yana amsa kiran wanda ya shiga matsi, Idan mutum ya kira shi a ɓoye ko a bayyane. Wa huwa al-jawadu fajuduhu amma al-wujuda jami'ahu bil fadli wal ihsani. Allah shine mai kirki wanda kirkinsa ya mamaye duniya gaba ɗaya, ya mamaye halittunsa. Wa huwa al-jawadu fala yukhayyib sa'ilan walau annahu min ummati al-kufrani. Allah mai kyauta ne, don haka baya kunyata wanda ya roƙe shi. Allah mai yawan kyauta ne, ko da kafiri ne ya roƙi Allah, Allah zai bashi, saboda kirkin Allah subhanahu wa ta'ala. Wa huwa al-mughithu li kulli makhluqatihi wa kadha yujibu igasata al-lahfani. Wannan duk yana cikin littafin Nuniya da Sharhu Qasida Ibn Qayyim, Tawdihul Maqasid. Yace wa huwa al-qarib wa qurbuhu al-mukhtassu bid-da'i wa abiduhu ala al-iman. Allah mai kusantar bawa ne, amma fa kusancinsa ya keɓanci wanda ya kira shi ko wanda ya bauta masa. Yace wannan ya'ani innal qurbal mazkur shine wanda ya zo cikin Alqur'ani, bayanin sa ya zo a Suratul Baqara: wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun inna hadzal qurba mukhtassun bid-da'i. Wannan kusancin da ake magana kusanci ne na zatin Allah, kuma ya shafi wanda ya kira Allah. Fa huwa subhanahu qaribun mimman da'ahu, kamar yadda Annabi Salih alaihi salam yake faɗa a Suratu Hud aya ta 15: ya qaumi ibudu.
قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره هو أنشأكم من الأرض واستعمركم فيها فاستغفروه ثم توبوا إليه إن ربي قريب مجيب.
Ya qaumi ibudullah, ya ku jama'a ta, ku bauta ma Allah, inji Annabi Salihu alaihi salam. Ku bauta ma Allah, malakum min ilahin gairuhu, ba ku da wani abin bauta in ba shi ba. Huwa ansha'akum min al-ardi, Allah shi ya kirkiro halittanku daga ƙasa, wasta'marakum fiha, kuma ya ba ku damar mallakan ƙasa ɗin, shine al-istimar. Ja'alakum fiha umaran, Allah ya ba ku daman shugabancin ƙasa, ku ke raya ta, tu'amirunaha wa tastaghillunaha. Fastaghfiruhu, sai ku nemi gafaran Allah, thumma tubu ila, sannan ku tuba zuwa gare shi. Inna rabbi qaribun mujib, lalle Allah mahalicci na mai kusanci ne, sannan mai amsa kira ne. Yace qaribun mujibun. Me yasa aka kawo Allah mai kusanci ne mai amsa kira? Kar ka ɗauka ga kowa ne, kada ka ɗauka ga kowa ne, ka ɗauki bayan maganar ita za ta nuna maka. Fahuwa maqrunun bitawbati wal istighfar. Da farko abin da Annabi Salihu ya ce, fastaghfiruhu thumma tubu ilai, ku nemi gafaran Allah ku tuba gare shi, sannan sai ce inna rabbi qaribun mujibun, lallai Allah mahalicci na mai kusanci ne. Idan aka ce mai kusanci ne a nan, ana nufin yana kusantar wanda ya nemi gafaransa. Qaribun mujibul listighfaril mustaghfirin at-ta'ibina ilaihi, waɗanda suka tuba ga Allah, waɗanda suka nemi gafaran Allah, Allah yana kusa da su. Ibn Qayyim ya kawo dalilai yake magana akai, kuma ba shi ɗaya ba, malamai da yawa magabata sun tabbatar da cewa in ana batun kusancin Allah, to kusancin nan ba ga kowa ba ne. Kusanci yana kasancewa ne imma kana addu'a, kana roƙon Allah, to Allah yana kusa da kai. Fa idza sa'alaka ibadi anni wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun. Qaribun saboda magana da ya cewa ujibu da'wata da'i iza da'ani. Saboda ka ka'idar falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarshudun. Don haka Allah mai kusanci ne ga mai kiransa, kuma Allah mai kusanci ne ga mai bautansa. Saboda haka yasa idan mutum yana sallah yana zama kusa da Allah subhanahu wata'ala, saboda kada cikin ibada. Don haka ko da ka ji wani malami yana maganar kusancin Allah ga bayi gaba ɗaya, a'a, ba ainihin kusancin da ake magana na zati ba, yana magana ne akan qaribun bi ilmihi min khalqihi, qaribun mimman yad'uhu bil ijaba, kamar bayanin al-Imam al-Khattabi wanda ya littafin sa Sha'anu Du'a. Allah mai kusanci ne, kusancin ilimi ga bayi, wannan haka ne, duk bayinsa Allah maɗaukaki yana kusa da su ta iliminsa, ta ikonsa, ta saninsa, ta jinsa, ta ganinsa.
Amma kusancin zati ba ga kowa ba ne, sai ga wanda ya roki Allah subhanahu wataala. Saboda haka yasa addu'a take da daraja ƙwarai. Addu'a tana da daraja domin lokacin da za ka yi addu'a, lokacin kana kusantar Allah kusanci na zati. Wannan shine abin da malamai suke magana akai, ba kusancin ma ilimi ba. Yaya yake wannan kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya bar mu kansa sani. Akwai maganar Ibn Taymiyyah a littafin Al-Aqidatul Wasitiyya, Al-Aqidatul Wasitiyya, shafin 230. Wa ma dhukira fil kitabi was sunna min qurbihi wa ma'iyyatihi la yunafi ma zukira min uluwihi wa fawqiyatihi. Idan aka ce Allah yana kusa kusancin zati ga mai roƙonsa, Allah yana kusa kusancin zati ga mai bautansa, da sai kuma ka ce to ai mun ce ar-rahmanu alal arshi stawa, Allah mai rahama ya tabbata a sama al'arshi. Yaya za a yana sama al'arshi kuma yana kusa da mai bautansa? Sai ya ce fa innahu subhanahu laysa kamislihi shay'un fi jami'i nu'utihi. Ba wanda ya isa ya siffanta Allah da halitta, amma wajibi ne gaskanta abin da Allah ya faɗa. Wa huwa aliyun fi dunuwihi, duk da cewa Allah yana da ɗaukakan gaske, yana saman al'arshi, amma kuma qaribun fi uluwihi, a ɗaukakan nan nasa Allah yana kusa da bawa idan yana roƙonsa, Allah yana kusa da bawa idan yana bautansa. Kusanci na haƙiƙa, kusanci na zati, wanda shine abin da ayoyi da hadisai suka tabbatar da shi. Kaga kenan ba wai maganar kusanci na ilimi ba, kusanci na ilimi daban. Allah yana sama al'arshi kamar yadda mai risala ya faɗa, yana saman al'arshi bi zatihi, amma yana ko'ina, wa huwa fi kulli makanin bi ilmihi, wa huwa fi kulli makanin bi ilmihi, yana kowane wuri ta iliminsa. Wannan haka ne. Amma idan ana maganar kusanci fa, la, kusanci na zati ne. Da zaran ka ji Allah ya yi magana akan kusanci a cikin Alkur'ani, to ana maganar kusancin zatin Allah. Idan kana so ka kusanci zatin Allah, sai ka kama abubuwa guda biyu, ko dai ka yi addu'a ko ka yi ibada. Ko dai ka yi addu'a ko ibada, saboda a kansu ne Allah ya magana akan yana kusantar bawa, fal yastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarshudun. Can ya ce wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha wad'uhu khawfan wa tama'a inna rahmatallahi qaribun minal muhsinin. Haka Ibnu al-Uthaymin shi ma akwai littafin sa da ya sharhul aqidatul wasitiyya, ya ce wa qad dakhala fi dhalika al-iman, yani yajibu al-iman bima wasafa Allah bihi nafsuhu. Wajibi ne mu yi imani da duk abin da Allah ya siffanta kansa, min annahu qaribun mujib, idan Allah ya ce shi makusanci ne mai amsa kira, to wajibi ne mu yadda Allah yana kusa. Idan Allah maɗaukaki ya ce bawa idan ya tsaya a sallah Allah yana kusantarsa, don haka yasa ba a son ma wani ya gilma ta gabanka, wajibi ne a samu sutura, to kar ka musanta. Idan aka ce Allah da zatinsa yana saman al'arshi, to wannan kar ka musanta, domin gaskanta maganar Allah dole ne. Sannan siffanta Allah Tabaraka wa ta'ala haramun ne. Yace fa huwa subhanahu qaribun mimman yad'uhu wa yunajihi. Allah yana kusa da wanda ya kira shi da kuma wanda ke roƙonsa, wanda ke bautansa. Yasma'u du'a'ahu wa najwahu. Allah yana jin kiransa, yana jin ganawar da yake da shi, kamar a sallah kenan. Wa yujibu du'a'ahu mata sha'a wa kaifa sha'a. Allah yana amsa addu'ansa lokacin da ya ga dama da kuma yadda ya ga dama. Fa huwa ta'ala qaribun qurbal ilmi wal ihata. Allah mai kusantar bayi ne, kusanci na ilimi da kuma kusanci na kewaye halittunsa da sani. Kaga Allah ya san komi, sannan kuma Allah yana kusantar mai bautansa, wanda kusanta ce ta musamman. Haka a littafinsa sharhu kitab aqidati ahli sunnati wal jama'a, babul iman bi siffatayil uluwi wal ma'iyya, ya ce as-sahihu anna al-qurba la yanqasim, kusancin Allah guda ɗaya ne, wa annahu khassun biman ya'budu Allah ta'ala aw yad'uhu faqat. Kusancin Allah guda ɗaya ne tak, ya keɓanta ga wanda ke bautan Allah ko wanda ya kira Allah. Falaisa Allah ta'ala qariban min al-kafir. Kaga Ibn al-Uthaymin shi ma ya tabbatar da abin da Ibn al-Qayyim al-Jawziyya ya faɗa.
Ibn al-Qayyim al-Jawziya ya ce babu hujjar Alqur'ani ko hujja na hadisin manzon Allah wanda ya tabbatar da cewa Allah yana kusa da kafiri. Idan aka ce Allah yana kusa da kafiri ta ilimi, wannan ba gardama akai. Allah ya san kafiri, yana jin abin da yake ya wannan duka, amma kusancin zati bai yiwuwa ga kowa sai wanda ke bautan Allah, sai wanda ke roƙon Allah. Wannan ayar abin da take karantar da mu kenan. Li'anna al-qurba wasfun ikhtassa min akhassu min al-ma'iyya. Idan aka ce Allah yana kusa, to ya fi ƙarfin ma a ce Allah yana tare da, kamar inda akan ce Allah yana tare da masu haƙuri, Allah yana tare da masu kyautatawa, Allah yana tare da masu imani. Amma idan aka ce Allah yana kusa, Ibn Usaymin ya ce cewar Allah yana kusa ya fi a ce Allah yana tare da kai. Allah yana kusa da kai ya fi a ce Allah yana tare da kai. Domin idan aka ce Allah yana kusa da kai, to wannan ya tabbatar da kusancin zati. Amma idan aka ce Allah yana tare da kai, tarayyar tana iya zama ta sanin Allah, ko ta ganin Allah, ko ta ikon Allah, ko ta nufin Allah. Yana saman al'arshinsa amma kuma yana tare da kai. Ta ina? Ta iliminsa. Yana saman al'arshi amma yana tare da kai. Ta ina? Ta ganinsa. Yana saman al'arshi amma yana tare da kai. Ta ina? Ta ikonsa. Amma idan aka ce Allah yana kusa da kai, to ba maganar cewa a'a ana maganar kusanci ne na al-ihata, la, ana maganar kusanci ne na al-ma'iyya. Ana yana cewa akhassu min al-ma'iyya, qurb, ya'ani kusanci na zati wanda yafi ma a ce Allah yana tare da kai. Wa hadha lam yarid al-qurb mawsufan bihi Allah azza wa jalla illa fi halati du'a. Saboda haka Ibnu Usaymin ya ce idan ana maganar kusancin Allah, babu inda magana ya zo akan ta sai lokacin addu'a. Wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun, idza sa'aluka fa inni qaribun ujibu da'wata da'i idza da'ani. Idan Allah ya ce fa inni qaribun, bai ƙara da iliminsa ba, bai ƙara da ikonsa ba. Idan ya ce fa inni qaribun, yana nufin qaribu qurbu zati, yana nufin ina kusa da zati na ga wanda ya kira ni. Domin idan ka canza ma'anar fa inni qaribun ka ce bi ilmi, nan an yi ma Allah shishigi, ba haka ya faɗa ba. Fa inni qaribun bi zati shine fassarar farko. Ni ina kusa ne ga bawana da zati na, idan ya kira ni ina amsawa. Sannan lokacin addu'a ibada shi ma an samu hujja, an samu hujja kamar hadisin Abu Huraira wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa aqrabu ma yakunu al-abdu min rabbih wa huwa sajid. Lokacin da bawa ya fi kusa da mahaliccinsa, aqrabu ma yakunu al-abdu min rabbih, lokacin da bawa yake zama mafi kusanci ga mahaliccinsa shine wa huwa sajidun, idan yana cikin sujuda. Ka lura da wannan magana ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Baya magana akan kusancin Allah ta saninsa ko ta ganinsa, la, yana magana akan Allahn kansa. Idan kana sujuda kana kusa da shi, haka manzo Allah ya faɗa. Idan ka canza ma'anarsa to mutum yana shiga ga tawili, wanda yana zama laifi ga malaman aqida. Aqrabu ma yakunu al-abdu min rabbih, mafi kusancin bawa ga Allah mahaliccinsa, min rabbih, aqrabu min rabbih, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa huwa sajidun, idan mutum yana sujuda, sai manzon Allah ya ce fa aksiru addu'a, sai ku yawaita addu'a. Hadisin yana Musnadul Imam Ahmad, Sahihu Muslim, Sunan Abi Dawud da kuma Sunan Nasa'i. Kaga an samu hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda ya tabbatar da cewa Allah yana kusantar bawa idan yana cikin ibada. Wani irin kusanta? Ka ce kusantar zati. Ya za a ce Allah yana kusa da bawa yana sallah, sannan kuma an ce Ar-Rahmanu alal arshi stawa, Allah mai rahama ya tabbata sama al'arshi. Ya za a ce kuma ya kana sallah lokacin da kai sujuda yana kusa da kai? A laisa kamislihi shay'un. Amma idan Allah ya faɗi magana dole ka gaskanta. Yaya ake bawa ya zama yana kusa da Allah idan ya yi sujuda? Allah bai mana bayaninsa ba, manzon Allah ma bai bayyana mana ba. Amma gaskanta maganar manzon Allah fa dole ne. Shi yasa malamai suka yi magana akan haka cewa kusanci da ake magana kusancin zati ne, ba kusancin ilimi ko kusanci na jin Allah da ganinsa ba.
Al-Imam Sa'di a tafsirinsa Taysirul Karim Rahman fi tafsir Kalam al-Mannan, Al-Qaribul Mujib wanda ya zo a Suratu Hud aya ta 15, Allah mai kusanci ne ga bayi, Allah mai amsa kira ne na bayi. Ya ce ai huwa ta'ala alƙaribu min kulli ahadin, Allah yana zama kusa ga kowa. Kusa ga kowa ya ce yana kasancewa kusancinsa iri biyu, wato ta wajen bayanin malamai. Su malamai idan suna maganar kusancin Allah, idan kana karanta littafansu za ka samu suna magana kamar kusancin iri biyu ne. Akwai kusanci na ilimi wa khibra, qurbun am shine ake fassara Allah yana kusa da bawa, a ce Allah yana ganinsa, yana jinsa, yana da iko kansa. To wannan ba shine ake magana akai ba. Qurbun khasun wanda Ibn al-Qayyim yake magana yana kasancewa ne min abidihi wa sa'ilihi wai muhibbihi, wa huwa qurbun la tudrak lahu al-haqiqa. Yace wannan kusancin da Allah ke mabawa a lokacin da bawa yake roƙonsa, babu wanda ya san haƙiƙanin yadda yake, amma dole ne ka gaskanta. Saboda haka musulmi yana gaskanta cewa Allah yana saman al'arshi da zatinsa. Sannan musulmi ya gaskanta cewa Allah yana kusa da mai roƙonsa da zatinsa, Allah yana kusa da mai bautansa da zatinsa. Wannan kusanci shine ake kira kusanci na musamman, bai kasancewa ga kowa sai ga wanda ke bautan Allah, sai wanda ke roƙonsa. Wannan shi yake nuna muhimmancin addu'a a sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Idan a dalilin addu'a Allah zai kusanci bawa, sai ka lura da muhimmancin addu'a ga sunnar Manzon Allah. Babu malamin da ya yi magana mai tsawo game da waɗannan ayoyi guda biyu na Suratul A'raf, aya ta 55 da aya ta 56, a iya karatuna kamar Ibn Taymiyyah, Majmu'u Fatawa, mujallal na 15, shafi na 10 har zuwa shafi na 28, ya yi magana game da waɗannan ayoyi guda biyu, irin ilimin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa a cikinsu. Waɗannan ayoyi na Suratul A'raf ya ce hatanil ayatani mushtamilatani ala adabi nau'ayi du'a. Waɗannan ayoyi guda biyu suna ɗauke da ladubban addu'a. Ayoyi guda biyu na Suratul A'raf: ud'u rabbakum tabarru'an wa khufya innahu la yuhibbul mu'tadin wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha wad'uhu khawfan wa tama'a inna rahmatallahi qaribun minal muhsinin. Yace suna ɗauke da ladubban addu'a, addu'a iri biyu, du'a'ul ibadati wa du'a'ul mas'ala. Addu'a ta ibada da addu'a ta roƙon buƙata, domin idan kana bautan Allah, bautan da kake ma Allah ita ma addu'a ce, saboda haka yasa ake kiranta du'a'ul ibada. Sannan ka ɗaga hannu ka roƙi Allah, wannan ana kiransa du'a'ul mas'ala, addu'a ta roƙon buƙata. To waɗannan ayoyi guda biyu sun tabbatar mana yanda ake addu'a ta ibada da kuma yanda ake addu'a ta roƙon buƙata wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Fa inna du'a fil Qur'ani yuradu bihi hadha taratan wa hadha taratan wa yuradu bihi majmu'uhuma. Yace domin duk inda aka yi maganan addu'a a cikin Alƙur'ani, ko dai ana nufin ibadar Allah, ibada gaba ɗayanta ita ce addu'a ɗin, ko kuwa ana nufin roƙon Allah. Fa inna du'a al-mas'ala huwa talabu ma yanfa'u da'i wa talabu kashfi ma yadurruhu wa daf'ihi. Idan aka ce bawa ya roƙi Allah, bawa ya roƙi Allah wata buƙata, dama bukatarsa ba ta wuce yana neman taimakon Allah subhanahu wa ta'ala ya biya mar wata buƙata ko ya kawar masa da wata cuta ba. Yace to fa qawluhu ta'ala ud'u rabbakum tabarru'an wa khufiya, da Allah ya ce ku kira Allah mahaliccin kuna masu tawali'u kuma ku kira shi a ɓoye. Ya ce wannan ya shafi dukkan nau'in addu'a, ko dai ibadar gaba ɗayanta ko kuma roƙon Allah wata matsala. Ya tanawalu nau'ayi du'a lakinnahu zahirun fi du'a'il mas'ala. Ko da yake a nan Allah madaukake yana magana ne akan ladubban roƙonsa. Idan kana da wata buƙata, to ga abubuwan da zaka kiyaye. Idan kana da wata buƙata wajen Allah, to ka kiyaye waɗannan abubuwa. Idan ka kiyaye su, ana ma fatan zaka samu ijaba. Yace don haka wannan ya shafi ibadar mumini gaba ɗayanta, kuma ya shafi Addu'ar mumini idan zai roki Allah wata buƙata. Ibn Taymiyyah ya kawo maganar Al-Hasan al-Basri. Meye muhimmancin wato kalmar da ta zo cikin wannan aya da Allah maɗaukaki ya ce tabarru'an wa khufiya, ku kira Allah kuna tawali'u, ku kira Allah a ɓoye. Me yasa Allah ya ce a ɓoye? Ya kawo bayanin Al-Hasan al-Basri. Al-Hasan al-Basri tabi'i ne. Ya ce baina da'awati sirri wa da'awati al-alaniya sab'una dhifan. Idan ana magana bambanci tazara da take tsakanin addu'ar da kai wa Allah a ɓoye, ka ɓuya ka roƙi Allah, da kuma addu'ar da ka yi ta a bayyane, tazaran da take tsakaninsu an samu kamar ninki 70, wato falalan da ke tsakanin waɗannan. Saboda haka addu'an da za ka yi ta a ɓoye darajanta ya fi addu'an da ka bayyana. Don haka yasa Allah Maɗaukaki ya karantar da mu daga cikin ladubba na addu'a mu ɓoye addu'a, mu yi tawali'u ga Allah. Al-Hasan al-Basri ya ba da misali, ya ce in kana ar-rajulu laqad jama'a al-Qur'an wa ma yash'uru bihi an-nas. Na yi zamani da wasu mutane, yana nufin sahabban annabi, saboda tabi'i ne. Wato a zamaninsa akwai sahabbai, akwai malamai tabi'ai waɗanda ke ƙoƙarin aiki da wannan aya. Allah ya ce ku kira shi kuna masu tawali'u, kuma ku kira shi a ɓoye. To kiran nan yana yiwuwa ta bauta ne, ku bauta masa a ɓoye, ku bauta mar a samu tawali'u. Yana yiwuwa kiran nan na biyan buƙata ne. Alhassan al-Basri ya ce nakan mun yi zamani da mutanen da zaka samu mutum ya haddace Alkur'ani amma makwabtansa ma ba sani ba. Saboda me? Yana ƙoƙarin ɓoye haddan nan kada wani ya sani in ban da Allah. Yana ƙoƙarin ɓoye haddan nan, baya son wani ya san shi in ba Allah ba. Wa in kana ar-rajulu laqad faqiha al-fiqha al-kasira wa ma yash'uru bihi an-nas. Nayi zamanin da mutane zaka samu mutum yayi ilimi mai yawa, yana da zurfin ilimi, amma duk da haka mutane ba sani ba. Allah ya bashi ilimi amma yana ƙoƙarin ɓoyewa, bai son a sani. Wa in kana ar-rajulu la yusalli as-salata at-tawila fi baytihi wa indahu az-zuwar wa ma yash'uruna bihi. Al-Hasan al-Basri ya ce mutum yakan yi baki su sauka a gidansa, amma ya daɗe yana sallah, yana qiyamul layl, bakin ma bu sani ba, saboda ƙoƙarin ya ɓoye ibadar sakar mutane su sani. Yace wa laqad adrakna aqwaman ma kana 'ala al-ardi min amalin yaqdiruna an ya'maluhu fi sirri fayakunu alaniyatan abadan. Yace na riski mutane, na riski mutane, yana nufin ya riski sahabban annabi. Su sahabban annabi, idan aka ce akwai wani aiki da zaka iya yin sa a ɓoye, idan dai aikin za a iya yin sa a ɓoye, domin ba duka aiki ba ne aka ce a ɓoye, akwai aikin da dole sai ka bayyana. To idan dai aiki ana iya ɓoye shi, su sahabbai ba sa bayyana shi, in ji Al-Hasan al-Basri. Wa laqad kana al-muslimuna yajtahiduna fi du'a wa ma yusma'u lahum sautun. Musulmai za su dage suna addu'a amma baka jin muryar da ke fita daga bakunansu. Ma kanat illa hamsan bainahum wa bain rabbihim azza wa jalla. Babu komi da ke tsakaninsu da Allah, wato face magana ta ɓoye, magana ce suke yin ta a ɓoye tsakaninsu da Allah subhanahu wa ta'ala. Don haka ba sa bayyana addu'ansu bare wani ma ya ji. Don haka sai ya karanta ita wannan aya, ud'u rabbakum tabarru'an wa khufiya. Ibn Taymiyyah ya kawo bayanin Al-Hasan al-Basri a ƙarƙashin fassarar wannan aya, haka da Ibn Jarir at-Tabari da malaman tafsiri da yawa, saboda ya nuna maka muhimmancin ɓoye addu'a akan bayyana ta. Sannan ya ce, Al-Hasan al-Basri ya ce, ai Allah ya ba mu labarin wani bawansa a cikin Alƙur'ani, wato Annabi Zakariya alaihi salam, a suratu Maryam farkon sura, Allah ya ce zikiru rahmatu rabbika abdahu Zakariya.
ذكر رحمة ربك عبده زكريا إذ نادى ربه نداء خفيا قال رب إني وهن العظم مني واشتعل الرأس شيبا ولم أكن بدعائك رب شقيا.
Allah maɗaukaki ya ba mu misalin bawansa. Abinda yasa Al-Hasan al-Basri ya kawo sunan bawansa saboda Allah ne ya kira Annabi Zakariya da bawa din saboda daraja shi. Zikiru rahmati rabbika abdahu.
Zakariya. Don haka yasa Al-Hasan al-Basri yake cewa Allah ya kawo labarin abdan salihan radiyallahu bi fi'lihi. Abinda yasa Allah ya kira shi abdahu, bawansa, saboda Allah ya yarda da shi. Da'iman duk inda kaji Allah ya kira wani da kalmar bawa ya jingina shi gare shi, to ya ji daɗin abin da Allah, abin da ya aikata masa, wato ya yarda da abin da ya aikata masa. Zikiru rahmati rabbika abdahu Zakariya, wato bayani game da rahamar mahaliccinka wanda ya mabawansa Annabi Zakariya alaihi salam. Izna da rabbahu nida'an khafiya, lokacin da ya kira mahaliccinsa amma kira na ɓoye. Kaga an yaba ma aikin Annabi Zakariya, sannan aka bayyana aikin nasa, ya kira Allah kira a ɓoye. Wannan shine abin da Allah ya so. Qala rabbi inni wahana al'azmu minni, ya ce ya Allah, tsufa ta kama ni, kashina yayi rauni, washta'ala ar-ra'su shayban, ga furfura ya keto, amma dai ban samu haihuwa ba. Walam akun bi du'aika rabbi shaqiya, ni ko ban zama shaqiyi ba game da roƙonka, ban taɓa roƙonka wani abu ba illal ijaba fi du'a, face na taras da ijaba ga addu'an da na yi. Walam taruddani qattu fi ma sa'altuka, ban taɓa roƙonka kayi watsi da abin da na roƙe ka ba, ka jefar da bukatata ba, duk abin da na roƙa zaka bani. Saboda haka ban zama wanda yake mara rabo game da addu'anka ba, domin shaƙiyi shine wanda ya zama Allah ya nisantar da shi daga samun ijaba, ko da ya roƙi Allah ba zai karɓa ba. Abinda Al-Hasan al-Basri yake kafa hujja da shi shine muhimmancin ɓoye addu'a. Muhimmancin ɓoye addu'a. A suratul A'raf, ud'u rabbakum tabarru'an wa khufiya. Ku kira mahaliccinku kuna masu tawali'u, ku kira shi a ɓoye. Ya riga ya gaya muku zatinsa ma yana kusa da mai roƙonsa. To na me za ka bayyana kiran? Tun da zatin Allah yana kusa da mai kiransa, me amfanin ka ɗaga murya don ka kira Allah Tabaraka wa ta'ala? To saboda haka kiran Allah a ɓoye yana da muhimmanci. Shine Ibn Taymiyyah da ya kawo waɗannan bayanai, fassaran babban tabi'i Al-Hasan al-Basri game da waɗannan ayoyi, wannan ta suratul A'raf da kuma waɗannan na suratu Maryam, sai ya ce wa fi ikhfa'i du'a fawaidun adida. Baya ga cewar idan ma za ka yi la'akari da ɓoye addu'a ɗin, za ka tarar da cewa tana da fa'idoji da yawa. A ɓoye addu'a, wato a yi addu'a a ɓoye, tana da fa'idoji da yawa. Ya ƙirga fa'idoji guda 10, ya jera su. Kaga sharhi kenan akan maganar Al-Hasan al-Basri, saboda tabbatar da abin da Allah maɗaukaki ya mana umarni, tunda umarnin Allah ne, ud'u rabbakum, ku kira mahaliccinku. Wato in za ku kira Allah, in za ku roki Allah, a same ku da tawali'u, sannan ku kira shi a ɓoye. Ud'u rabbakum tabarru'an wa khufiya. Ya ba mu misali da Annabi Zakariya alaihi salam, idh nada rabbahu nida'an khafiya. Kaga ya gwada cewar annabawan Allah haka nan suke. Ibn Taymiya ya ce akwai fa'idoji kamar guda 10. Na ɗaya, annahu a'zamu imana. Idan ka yi addu'a a ɓoye, to ya fi nuna imaninka yana da girma. Ka ɓoye addu'anka ga Allah Tabaraka wa ta'ala, wannan yana nuna cewa kana da babban imani game da Allah subhanahu wa ta'ala. Li'anna sahibahu ya'lamu anna Allah yasma'u du'a al-khafi. Domin idan mutum yayi addu'a a ɓoye bai ɗaga murya ba, to ya tabbata ya gaskanta abin da Allah ya faɗa kenan. Wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun. Idan bayi sun tambaye ka ina nake, ka ce ina kusa, sai ka ce eh gaskiya ne, tunda ko kana kusa ba ma sai na ɗaga murya ba. Kaga wanda ya kira Allah a ɓoye ya fi girman imani akan wanda ke ɗaga murya sai kira Allah. Sai dai fa idan ibadar haka ta zo da siffa daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, saboda akwai ibadar da ake bayyana ta, akwai ibadar da ake ɓoye ta. Na biyu, annahu a'zamu fil adabi wa ta'zim. Ibn Taymiya ya ce kuma ka kira Allah a ɓoye ya fi nuna kai ɗin nan kana da babban ladabi, sannan kana girmama Allah sosai. Kana da babban ladabi, kana girmama Allah sosai. Ya ba da misali da sarakuna na duniya, ya ce li'annal muluka la turfa'u al-aswatu inda, idan ka je gaban sarakuna ba ka daga murya.
Idan ka je gaban masu mulki ba ka daga muryarka. Wa man rafa'a sautahu ladaihim maqatuhu, duk wanda ya daga murya gaban sarki, sarki yana kyamarsa, saboda amsa guda take ba ma sarki, bayani guda yake gabatar ma sarki. Wanda mutumin ba shi da baya girmama wato sarautar shi wannan mutumin, domin inda yana girmama sarautarsa da bai daga murya gaban shi ba. Ibn Taymiyya ya ba da misali da sarakunan duniya, yana gamawa sai ya ce walillahi almasalul a'la. Allah shi ke da misali mafi ɗaukaka. Allah shi ke da misali mafi ɗaukaka. Fa idza kana yasma'u du'a al-khafi, idan Allah yana jin addu'an da aka yi a ɓoye, fala yaliqu bil adami man yadayhi illa khafdu sauti bihi. To ai ladabi ga wanda ya zo gaban Allah shine ya sassauta murya, ba ya daga murya ba. Ladabi ga wanda ya zo gaban Allah ya daga, ya kaskanta muryarsa, ba ya daga ba. Yace na uku, annahu ablagu fi tabarru'i wal khushu'i alladhi huwa ruhu du'a. Ainihin ruhi na addu'a shine a samu tawali'u, a samu kaskantar da kai. Idan aka rasa tawali'u, to addu'a ba ta da tasiri. Ruhi na addu'a, don haka yasa Allah ya hada suri guda, ud'u rabbakum tabarru'an wa khufiya. Ku roki Allah kuna tawali'u, ku roki Allah a ɓoye. Tawali'u shine zama kana da kaskanci, kana da suranta kaskanci a zuciyarka lokacin da kake roƙon Allah. Idan za ka yi roƙo, yana da kyau ka ɗauki siffa na mabukaci. Siffar mabukaci ko ita ce siffa na kaskanci. Saboda haka dole sai ka nuna tawali'u. Komai dukiyarka, Allah ka sani ni talaka ne, kai ke da wadata, Allah ka bani ko ka ƙara min albarka a ciki. To cewar kai wato mabukaci ne, kana kaskantar da kanka ne gaban Allah. Inna ma yas'alu mas'alata miskinin zalilin. Mutum yana roƙo, roƙo na mai buƙata mai kaskanci. Saboda haka yasa ya kamata a samu tawali'u tare da mutum. Wannan dalilin yasa Allah ya hada su wuri guda a suratul A'raf. Ud'u rabbakum tabarru'an wa khufiya, ku kira Allah kuna masu tawali'u, ku kira Allah a ɓoye. Yace wa hadhihi alhalu la ta'ti ma'a raf'i sauti bid-du'a aslan. Idan ana buƙatar a samu kaskanci, a samu tawali'u, to ba yadda za a yi a ce mutum ya daga muryarsa kuma akwai tawali'u tare da shi. Ana samun tawali'u ne ga wanda ya kaskantar da murya. Yace ba ga wanda ya daga muryarsa lokacin addu'a ba. Na huɗu, annahu ablagu fil ikhlas. Idan mutum yana addu'a a ɓoye, to an fi samun ikhlasi akan wanda zai bayyana addu'ansa. Abinda ake nufi da ikhlasi, kana yin abun ne tsakaninka da Allah, akwai tsaftan zuciya. Kana roƙon wannan addu'a ne tsakaninka da Allah, babu riya a cikinsa. Idan kana so ka guji riya, to ya kamata sai ka ɓoye addu'arka, ka ɓoye buƙatarka ga Allah subhanahu wa ta'ala. Ya ce na biyar, annahu ablagu fi jam'iyyatil qalbi ala zilla fi du'a. Idan ma kana son ka roƙi Allah, to samun mallakan zuciyarka kai kanka sai fa idan kana kaskanta muryarka. Amma idan kana ɗaga murya, zuciyar taka ma baka mallake ta ba. Zuciyar taka ma baka mallakanta Allah wajen addu'an da kake ga Allah. Fa inna raf'a sauti yafruquhu, fa kullama khafada sawtahu, duk sa'ilin da mutum ya sassautar da muryarsa, kana ablaga fi tajridi himmatihi wa qasdihi lil mad'u'i subhanahu. Idan ka kaskantar da muryarka, lokacin kake iya mallakan zuciyarka, lokacin ne ake samun ka tattara manufarka wuri guda, har ma kuma kana suranta buƙatarka ga Allah. Amma idan kana daga murya fa, ba zai yiwu ba, saboda bai yiwuwa ka mallaki zuciyarka alhali mutum yana daga murya. Yace na shida, wa huwa min nukatil ba'ida jiddan, annahu dalun ala qurbi sahibihi lil qaribi la mas'alata nida'il ba'id lil ba'id. Wato yana tabbatar da gaskanta maganar Allah gare ka idan dai kana kaskanta murya. Izna da rabbahu nida'an khafiya. Wannan dalilin yasa Allah ya yabo ga Annabi Zakariya alaihi salam. Izna da rabbahu nida'an khafiya, saboda me? Ya kira mahaliccinsa kira a ɓoye. Iz nada rabbahu nida'an khafiya, kamar yana nuna cewa me yasa Allah ya yabo ga Annabi Zakariya? Sai ya ba da amsa, ai dalilin yabo ga Annabi Zakariya saboda ya kira mahaliccinsa kira na ɓoye. Falamma stahbara alqalbu Qurballahi azza wa jalla wa annahu aqrabu ilayhi min kulli qaribin akhfa du'aahu ma amkanahu. Ibn Taymiyya ya ce lokacin da Annabi Zakariya ya tabbatar da cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya fi kusa gare shi fiye da kowa, ya gaskanta maganar Allah, don haka sai ya ga ba amfanin ma ya daga muryarsa. Wannan ya shafi Annabi Zakariya alaihi salam. Saboda haka sai Ibn Taymiyya ya ba da misali da sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yace akwai hadisin Abu Musa al-Ash'ari wanda yake bayani wani lokaci da sahabbai suka yi tafiya zuwa jihadi. Kunna ma'a Rasulillah fi gazati, mun kasance tare da manzon Allah za mu tafi wani yaki. Faja'alna la nas'adu sharafan wala na'lu sharafan wala nahbitu fi wadin. Babu tudun da za mu hau, babu gangaren da za mu shiga face mun yi kabbara. Amma idan za mu yi kabbara, rafa'na aswatana bit takbir, muna daga muryar mu. Yana da kyau idan mutum yana tafiya ya riƙa yin zikirin Allah. Wannan ya tabbata a sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. To amma daga murya fa lokacin kabbara din, qala ya ce fadana minna Rasulullah, dama akwai tazara tsakaninmu da manzon Allah. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya matso kusa, sai ya ce ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, irba'u ala anfusikum, ya'ani kuffu anfusakum warfuqu ala anfusikum, ku sassauta marayukanku, ku kame bakunanku. Fa innakum la tad'una asamma wala ga'iban, ba kurma kuke kira ba kuma ba na nesa ba. Inna ma tad'una sami'an basira, wanda kuke kira ɗin nan mai ji ne mai gani ne. Innal ladzi tad'una aqrabu ila ahadikum min unuqi rahilatihi. Manzon Allah ya ce wanda kuke kira ɗin nan yafi kusa da ɗayanku fiye da wuyan raƙumin da yake kanta, fiye da wuyan taguwar da mutum yake kanta. Kusancin Allah gare ka yafi kusancin raƙumin da mutum ya hau. Shine Ibn Taymiyya ya ce to kaga wannan ya auku ga sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ya gaya musu cewa ba wai kurma suke kira ba, ba kuma fakakke suke kira ba na nesa. Wanda suke kira Allah mai ji ne mai gani ne. Kaga ya tabbatar da koda zatinsa ba ta kusa, jin Allah yana kusa da kowa, ganin Allah yana kusa da kowa. Sannan sai ya tabbatar da qurbuz zati, ya ce innal ladzi tad'una aqrabu ila ahadikum. Wannan qurbuz zati ne, ba qurbus sam'i wal basari ba. Kaga ya fara magana da cewa inna ma tad'una sami'an basira, kuna kiran mai ji mai gani. Sai ya ce innal ladhi tad'una aqrabu ila ahadikum, ana maganar zati. Wanda kuke kira ɗin nan zatinsa yafi kusa da ɗayanku min unuqi rahilatihi, fiye da wuyan wato taguwar da yake kanta. Kaga ya gwada cewa idan kana roƙon Allah to kana kusa da zatin Allah subhanahu wataala. Shine Ibn Taymiyya ya ce wa hadha aqrabu min ad-da'i, yani huwa qurbun khassun laysa qurban amman min kulli ahadin. Saboda haka yasa idan mutum yana addu'a yana samun wani kusanci na musamman ga Allah subhanahu wataala, fa huwa qaribun min da'ihi wa qaribun min abidihi. Allah yana kusa da masu kiransa, Allah yana kusa da masu bautansa. Wa aqrabu ma yakunu al-abdu min rabbih wa huwa sajidun. Saboda haka sai Allah ya ce ud'u rabbakum tabarru'an wa khufiya. Bayan ya riga ya gaya mana yana kusa da mai kiransa, yana kusa da mai bautansa, to sai ya ce idan za ku kira shi ku sassauta murya. Kaga fihi al-irshad wal i'lam bi hadha al-qurb. Idan ka ki daga murya ka gaskanta maganar sa kenan. Idan ka daga murya fa a baka gaskanta maganar manzon Allah ba, baka gaskanta wato abin da annabi ya gaya masa habbai ba. Inna ma tad'una sami'an basira, innakum la tad'una asamma wala ga'iba. Domin idan ka daga murya wajen kiran Allah, kaga kenan ka yadda Allah yana nesa, saboda ka zaka daga murya har sai muryarka ta dushe. Ko kuwa ka yadda Allah kurma ne, bare Allah ya annabi ya tabbatar mana wanda kuke kira yana ji, yana gani, yana ma kusa da mai bautansa, mai kiransa. Idan ka gaskanta, ya za a same ka? Ibn Taymiyya ya ce za a samu baka daga murya idan za ka yi addu'a.
شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر.
ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب.
All across ocean and